To dan sun zo yau suna sa riga da hoton Shehu Ibrahim, su yi kabbarar sallah, su kira sunan Shehu Ibrahim, su kira Fir'auna, sai kai mamaki.
Ibrahim al-Akbar.
Yes. Barham Akbar.
Shehu Akbar.
Barham Rabbil Alamin. Yasi Akbar.
Ya bata gire gire ya sha Atiku ta sama shi ma Tijjan dan Usman.
Sami Allah Barhama.
Yes. Akbar. Jesus Ibrahim Isa Yesu.
Fir'auna wa Musa.
Ya daka ya nusi, ya daka ya nusi, ya daka rat.
Ya Isa Yesu.
Ya lela razumi sani, ya lela razumi sani, ya lela razumi sani, ya lela.
Barhamu Akbar.
Shehu Akbar.
Barhama Akbar.
Shehu Akbar.
Ya bada gire gire ya bada gire gire ya bada gire gire.
Fir'auna Akbar.
Inyasi Akbar.
Shehu Ibrahim Allahu.
Gausul Agwas Mustaqina Agisni.
Ibrahim Yasi. Jesus Isa Yesu Ibrahim al-Azam.
Ba wani kuma wanda ya fito ya ce dan me ake wannan abu. Kowa ya yi shiru. Satin can wani tsohon banza ya fito ya zagi Annabi, ba wanda ya ce komai a cikinsu, shiru kake ji. Malam ya ci shiruwa, shiru kake ji. Amma a wannan satin wani ya fito ya ce shi ya sa wa Shehu Ibrahim wando, sun fito sun fara karyatawa.
Ya ce ya taɓa ganin zahirin Shehu Ibrahim, tsiraicin Shehu Ibrahim. Shehu ya ce ka taɓa gani? Ɗaya kuke da Shehu? Ya kwanta kan cinye Shehu Ibrahim har gari ya waye. Shehu ya ce ka taɓa yi? Ya ci abinci da Shehu. Ka taɓa yi?
Na sa ma Shehu Ibrahim wando.
Shehu ya ce ya saka wa
Sun fito sun fara karyatawa.
Martanin Sheikh Lawal Abubakar Triumph kenan ga mabiya ɗariku biyo bayan lamura da suke ci gaba da bayyana da sunan wannan aƙida, har ta kai ga ana samun wasu matasa suna izgili da sallah wadda ɗaya ce daga cikin farillai a cikin addinin Islama, lamarin da ya janyo cece kuce da takaddama da mata da hankalin al'ummar musulmi, wanda a cikin su babu wanda ya karyata wannan lamari, balantana ikirarin kai su kotu, balantana hukunta sa bisa wannan gagarumin laifi da suka aikata, wanda ya bayyana cewa dama kan ke ƙara nuna asalin aƙidar tasu ba wai addinin Musulunci bane ko fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bane a gaban su, kawai shehunansu ne. Domin kuwa dai har ila yau a cikin wannan mako bidiyon wani tsoho ya bayyana da yake bayyana cewa ya taɓa ganin tsiraicin Shehu Ibrahim Inyass, wanda kuwa sai ga cikin gaggawa sun fito suna ƙaryata wannan lamari. Ga dai cikakkun jawaban daga bakin Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin.
Duk abubuwan da ake na wasa da Allah da wulaƙanta Allah da wulaƙanta addinin Allah duk bai tafi a banza ba. Akwai ranar da wuta za ta zo, kuma ita ce Allah ya wakilta don ta yi hukunci akan irin waɗannan abubuwa. Aƙida ce ta Fir'auna, da'awar shi Allah ne, wanda wasu suka ɗauka yau suka shigo da ita musulunci, suna tutiyar su ma alloli ne, ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Fir'auna ya ce shi yake gudanar da ruwan Misra, yana tasriful kauni, duniya a hannunsa take. A yau shehunnai da sunan karama haka suke faɗa, suna tasrifi, suna juya duniya. A satin nan na ga wani yake faɗa wai Shehu Ibrahim ya taɓa zuwa a jirgin sama, wai mutane masoya suka cika, wai da ya kasa sauka saboda masoya sun cika, wai sai ya fito ya kalli sama ya mata magana, sai ruwa ya kece, wai dan mutane su bashi wuje ya wuce. Ma'ana kaga shi yake zuwa da ruwa kenan ko? To duk za a zo ranar tashin alkiyama za ka yi bayani, za ka yi bayani, baka ci banza ba. Ka sa rigarka, ka sa hoton Shehu Ibrahim, ka yi sallah da sunan Shehu Ibrahim, ka yi kaza da sunan Shehu Ibrahim, duk za a zo ranar kin dillanci. Wallahi Allah ba zai ƙyale wannan iskancin ba. Yadda Allah ya tafi da Fir'auna uban gayyar mai asalin aqidar hululiyya, wahdatul wujud, cewa kowa Allah ne. Ibn al-Arabi al-Hatimi at-Ta'ifa, wanda yau suke kambaba shi, Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani Cewa yake da shi ash-shaykhul akbar al-kibritul ahmar, sara masa yake. Amma shi wannan Ibn al-Arabi shi ya ce Annabi Musa ma bai fahimci Fir'auna ba, Annabi Musa ilimin zahiri ne da shi, Fir'auna ilimin baɗini ne da shi. Da haka da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, daidai yayi, shi Musa bai da ilimin baɗini ne. Kaga ashe asalin Fir'auna aqidar daga ina ta samo asali? Daga Fir'auna. Ibn al-Arabi a cikin Fususul Hikam wannan maganar sa ce da ita da yawan malamai suka ce kafiri ne, ba musulmi ba ne. Amma yau sufaye sara masa suke yi. To dan sun zo yau suna sa riga da hoton Shehu Ibrahim, su yi kabbarar sallah, su kira sunan Shehu Ibrahim, su kira Fir'auna, sai kai mamaki. Dan baka karanta ba ne, anguli ce ta koma gidanta na tsamiya. Daman asali tushen magana kenan. To ya Allah ya da Fir'auna, ya ƙyale shi? Wallahi ba zai ƙyale su ba, wallahi ba zai ƙyale su ba. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai ce inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Allah ya ce sai muka kama shi da tabarar da ya ta farko da ta biyan. Kuma Allah ya ce inna fi zalika, cikin haka, la ibratan, akwai abin lura, liman yakhsha, ga mai tsoron Allah. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Allah ce shi zai jagoranci jama'arsa duk masu wannan aqida ya kutsa da su wuta a ranar lahira. Bi'sal wirdul mawrud wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'ana, kuma za mu ta sa ana tsine musu a duniya. Allah ka tsine musu. Duk wanda yake yada wannan mummuna aqida a cikin ƴaƴan musulmi, yake lalata aqidan musulmai, yake sanya musu shakka akan addinin su, yake batar da su da sunan wani abu, Allah madaukakin sarki in ba mai rabon shari'a ba ne, kai masa abin da kai wa Fir'auna. Ka wulaƙanta shi, ka kaskantar da shi, ka tozarta shi. Amma wannan bala'in da tsokanar da ake wa Allah a ƙasashen mu, wallahi ba ƙaramin sharri ba ne ba. Ga duk wanda ya san menene Allah, ya san Allah ba abun wasa ba ne ba. Amma yau a cikin al'ummar mu ba wani kuma wanda ya fito ya ce dan me ake wannan abu. Kowa ya yi shiru. Satin can wani tsohon banza ya fito ya zagi annabi, ba wanda ya ce komai a cikinsu, shiru kake ji. Malam ya ci shiruwa, shiru kake ji. Amma a wannan satin wani ya fito ya ce shi ya sa wa Shehu Ibrahim wando, sun fito sun fara karyatawa. Sun fito sun fara karyatawa. Yadda zaka gane cewa wallahi ba annabi ne a gaban su ba, wallahi ba shine a gaban su ba, kasuwancin su da biyan buƙatar su shine a gaban su. Mutane su ci gaba da zama jahilai suna bautar da su. Amma shi wancan tsohon rashin mutunci, ba a taɓa yi wa annabi zagi da Hausa da wani abin da wannan tsohon banzan ya masa ba. Amma kai ka ce ruwa aka yi daga sama ko ƙasa ce ta tsage ya shiga ya ɓuya, ba wanda ya ce ɗan garinsu ne, ko ba ka taɓa jin wani daga cikinsu ya fito ya ce ai a garinmu yake ba. Sun rufa masa asiri sun ɓoye shi. Amma yanzu wannan wanda ya ce ya sa wa shi Ibrahim wando, za su gano garinsa. Sun fito sun fara cewa ƙarya yake, kaza kaza kaza. In kai ne yanzu ka faɗa, yanzu sun fara cewa za su kai ka kotu. To kuna tsammanin Allah zai ƙyale? Da bakin ku Allah zai rinka matsa ku kuna faɗar abubuwan da kanku. Allah ba zai ƙyale wannan iskancin ba. Kuma yanzu kai a matsayinka na mai hankali mai tunani, har kana tunanin sai an ce maka wannan abin da ake yi barna ce? In ban da tsabar rashin hankali. Amma wani shi har yanzu ma gani yake ai daidai ake yi wannan abin da sunan addini wannan. Allah ya kiyaye, Allah ya mana tsari. Na ga wata dattijuwa mutuniyar koki ce, ana hira da ita akan yaƙin Mai Tatsi ne. Take ba da labarin irin yadda mutanen Mai Tatsi ne suke gane gida da mutane. Farkon abin da suke, sai su zo su kalli rariyar, da sun ga rariya da danshi to akwai mutane a gidan, dole sai kun fito. Saboda in dai da ruwa to da mutum a waje. Shi yasa mutanen da hanyar da suke bi wajen kafa gari shine a samu me ruwa, da an samu ruwa a waje to gari ya kafu. In kuma babu ruwa to sun bar wajen, da ruwan ya kafe sai su tashi. Asalin kafuwar garin Makka me ya jawo? Ruwan Zamzam ne. Allah yana kawo ruwan Zamzam, shikenan mutanen Yaman da sauransu suka dawo, suka zo suka roƙi na Hajara cewa mun ga an samu ruwa, saboda sun ga hankaka yana ta yawo a sama. Shi kuma hankaka shine sufa menene abin nan mai musu binciken ruwa a da. An gane ko? In dai kaga tsuntsun hankaka a waje to shi kuma akwai ruwa. Wani tsuntsu ne da Allah ya wa mutanen da Kafin duniya ta zo ta yi na'urar sobe na gano ruwa a ƙasa. To shi hankaka in dai kaga yana shawagi a waje, to wajen akwai ruwa, in an haƙa za a samu ruwa. To tunda suka ga hankaki suna ta yawo a saman inda Ka'aba take, sai suka ce to an samu ruwa a wannan wajen. Sai suka zo suka bincika ku, sai suka tarar da ruwan Zamzam. Sai suka tarar da wata mata a wajen. Suka ce, baiwa Allah, mun ga kin samu ruwa, ko mu zo mu zauna tare da ke? Tace na yadda ku zo mu zauna, amma ruwa ba naku ba ne, ruwa nawa ne, ni ce mai iko da ruwa. Suka ce mun yadda. To da haka dai yana daga cikin hikimar malamai suka ce idan Allah yana so ya ƙare duniya, to ruwan tekun nan da muke da su wanda suka kewaye duniyar, to za a kunna musu wuta, za su kama da wuta su ƙone, ruwan ya ƙone ya zama sai ƙasar wajen. To shine waɗansu malamai suka ce duwatsun da za a niƙe su zama ƙasa su kuma, to da su za a cike rafukan tekun. In ruwan ya ƙone, to wannan ƙurar ta duwatsu da aka ninnike sai Allah ya sa iska ta ɗebo sai ta zo ta cike. To in ta cike, yanzu duniya ta samu cikakken ciko, level ko ina ya cika. To sai Allah ya ce kuma ƙasa ta rinka fito da abin da ke cikinta. Shine duk wata gawa da aka taɓa binnewa a duniya sai ta fito. Domin wani zai yi tunani, to idan yanzu aka ce a taso mutanen duniya shekara miliyan baya, to a ina za mu zauna? Yanzu ma mun cika a tunaninka. Akwai wajen da Allah zai ajiye mu, yana nan ya tanada, suna yana nan, in lokacin yayi zaka ga abin da zai faru. To da haka dai za a sanya teku ta kama da wuta, fasarar naran sai ta zama wuta. Wasu malaman suka ce a'a, rana da wata ɗin nan da za a jeho su daga sama, to su ne makamashin kunna wa tekun ruwa. Ita wutar da tekun za ta kama ba da ashana za a kunna mata ba. Domin yanzu ka je ka gwada kai ta kyasta ashana akan teku, za ta kama? To ashanar ka ta yau bata isa ta kunna teku ba. Amma ranan nan da kake gani, idan Allah ya sulmiyo da ita, don ta faɗo cikin teku za ta kama da wuta. Ita a jikinta akwai sinadarin da zai kunna wa teku wuta. To da haka daga nan ne sai teku ta kama da wuta. To shine ma'anar wa izal biharu sujjirat a wani daga cikin tafsirin malamai, amma akwai wasu tafsiran ba wannan ba, za mu ji insha Allah. Malai ce thumma jami'u ma fi hadhihi al-ayati sitti. To kafin wannan, a nan Imam al-Qurtubi ya ce ai muli'at min al-ma'i. A wani tafsirin an ce sujjirat ba ana nufin teku ta kama da wuta ba, a'a, teku za ta yi ambaliya. Duk ruwan da take da shi ɗin nan sai Allah ya ƙara mata wani, ta daɗa cika, ta daɗa ambaliya. An gane ko? Yace wal arabu, domin larabawa ta kulu suna cewa sajarati sajartul hauda wa usajjiruhu sajran, na kunna na cika tafki da ruwa, ina cika shi cikawa. Idza mala'atahu, idan ka cika shi. Wa huwa masjurun, wal masjuru was sajiru fil lugha, da haka da masjur da sajir duk ɗaya ne. To da haka a luga al mal'anu ana nufin abin da yake cikakke. Shine Allah ya ce wat tur ya kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur wal bahril masjur, bi ma'ana mamlu ma'an. Imam al-Qurtubi ya ce wa qila, a wani kaulin an ce ursila azabuha ala malihiha, abin da ake nufi da sujjirat, Allah zai barke iyakokin.